Daga ƙarshe sai sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, ga raƙumi ya durƙusa ya aza kai ne ga ƙasa ya maka magana cikin ladabi. To ya za a ce mu ko mutane mu zo tsaye mu yi maka magana? Mu muka fi kowa cancantar da mu rinka kai goshinmu ga ƙasa a yayin da za mu yi maka magana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ai bai halatta a yi haka. Da zai halatta ga wani ya yi ma wani sujuda, to da mace ce za a wajabta ma ta yi ma mijinta sujuda. Kun ga ba a ce ta yi ma ubanta sujuda ba ko? Sai aka ce ta yi ma mijinta sujuda. To a yau matayen mazajen nasu ne ba su da daraja gare su. Mijin bai isa ya ce ta yi ta yi ba, kuma bai isa ya ce ta bari ta bari ba. Gashi kullum a makaranta yana karatu yana karantarwa, amma kuma matar a koyaushe ƙoƙari take yi da ita kanta da 'ya'yanta da ta haifa ta gurɓata tarbiyyarsu. Wani lokacin ma idan mijin ya kasance namiji tsayayye, sai a ɗauki hijabi a sa. Idan an fita an yi nisa sai a naɗa hijabin a mayar da shi cikin jaka. A riƙa yawo ana gwadin kwalliya, ana ɗaukar makai zunubi, ana nisantar da kai daga aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, da yawan lokuta kuma game da tarbiyyar ta 'ya'ya, matan su suke ɗaure ma 'ya'yan gindi suna aikata abin da suke aikatawa. Idan uban ya yi magana, matar ta yi cike shi, ai yarinya ce, idan ba ta yi kwalliya ta fita ba, ya za a yi a ganta a ce ana son ta, ta zanka fita, ta yi kaza. Haka matan suke ta ƙoƙarin ƙarfafa 'ya'yansu. A lokacin ma aure, abin takaici na daban shine, ita fa mace ce a cikin gida take, ba ta saba da lamuran yau da gobe a waje ba, amma ƙoƙari take ta ƙwace gida daga hannun mijin. Idan an zo sai mijin da ta zaɓar mai ‘yarta. Ga uban dattijo yana ƙoƙarin ya neman mai ‘yar shi ahalus sunna nagari, yana ƙoƙarin ya neman ma ‘yar shi miji wanda yake nagari, miji wanda yake bin tafarki irin na su Alfaruk, miji wanda yake bin tafarki irin na su Usmanu bin Affan, tafarki irin na su Ali bin Abi Talib. To yana neman ya nemi miji irin wannan ya aurar da ‘yar shi gare shi. Ita ko abin da take ƙoƙarin nema, a nemi mai dukiya, daɗa ko da fasiki ne, mazinaci ne, mai shan giya ne, azzalumi ne, menene, ita ba ruwanta ko mushriki ne fa, ita abin bai dame ta ba. Abin da kawai take dubi quality da ake nema shine gida nawa ke gare shi, mota nawa ke gare shi, menene mukamin shi, shago nawa ke gare shi, dukiyar shi kurum ce take kallo. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ma mata su auri namiji mazinaci ko? Allah Maɗaukakin sarki yake cewa,
ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
To Allah Maɗaukakin sarki a nan yana haramta ma mata da su auri mushriki ne wanda yake yana shirka da Allah. Mun ko ga mata a yau ba addini ya sha musu kai ba, idan an zo aure ba su bincikawa shin mushriki ne ko Ahlus sunna ne na gari, kawai abin da ake dubi kuɗi. Bugu da ƙari, a wata ayar cikin Suratul Nur, Allah Maɗaukakin sarki yake karantar da mu mazinaci baya auren kowace mace illa mazinaciya. To a nan sai aka zo da la, sai ta kasance kamar la ce nafiya, domin an ce la yankihu ko? La yankihu illa zaniyatan, azzani la yankihu illa zaniyatan. To da la ce nahiya sai a ce la yanki, sai kasance ta yi wa fi'ili mudari'i Ainihin jazama. To a nan sai malamai suka ce akwai lokacin da laki zuwa da siffa ta nafiya, amma kuma tana fa'idantar da hani, sai kasance azzani mazinaci la yanke kada ya aure kowace mace illa zaniyatan face mazinaciya ‘yar uwarshi. Wazaniyatu, ita ko mazinaciya, la yankihuha illa zanun, kada wanda ya aure ta face mazinaci. Don haka idan kika aure mazinaci, kamar kina nuna ke ma kanki mazinaciyar ce. Idan kika ba da ‘yarki ga mazinaci, kina ƙoƙarin nuna cewa ‘yarki mazinaciya ce, domin ko Allah ya haramta mace ta san namiji yana zina ta aure shi, ko kuma namiji ya san mace cewa mazinaciya ce ya aure ta. To amma a yau mata sun ƙwace wannan ragamar, suke zaɓar ma ‘yarsu miji. Uban ya fito da ahalus sunna, ya haddace Sahihul Bukhari, ya haddace Ƙur'ani, Muslim ma ya haddace mujalladi 2 a cikin shi, ya karantar da ɗalibai ba iyaka littattafai irin su Umdatul Ahkam, irin su Bulugul Maram. Babban shekhin malami, ga shi da gemun shi, ga wandon shi a tsakiyar ƙwabro kamar yadda annabi ya karantar. Sai uwar ta ce, ina, wallahi ‘yata ba za ta auri matsiyaci ba, irin wannan me ya ci, me ya bata, sa'an nan me ta kawo muna, wallahi ba za ta aure shi ba. Idan kai namijin ka dage, sai ta hore ma 'yar kunne ta ƙarƙashin ƙasa, yarinyar ta waye gari tana ƙin wannan ahlus sunna ɗin. Idan aka zo ta yi tsaye ta ce ba ta son shi, ai ta 'yan neman kokuwa. Daga ƙarshe su samu wani ƙaton mushriki ko kuma su samu wani mazinaci ko mashayi a aurar da shi, a auren mishi da 'yarsu, wanda yau da gobe ana zaune zai riƙa dukanta yana korota. To a lokacin da fa yake korota, sa'an nan ne ake tunawa da ubana da daraja. Sai ta matsa mishi, ai ka je ka yi mishi magana, ai yarinyanmu, ɗiyanmu ba ɗiyan laka ba ce, ba ɗiyan roba ba ce, ba za mu ɗauki yana dukanta ba, kaza kaza kaza. Idan bai je ba ta yi ta faɗa, ta ce wallahi bai son su, bai son ‘ya'yanta, bai kula da su ba, bai iya faɗa a kansu, bai iya kaza kaza, alhali ita ce musabbabi. Wanda babu shakka wannan kuskure ne, kuskure mai girma, wannan sharri ne, sharri mai girma, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da sun ka haddasa fitintinun da muke gani a yau. Ga mu nan cikin tashin hankali, wanda duk ya kwanta da dare ido ɗaya rufe ido ɗaya buɗe, yana dube ina ne zai ji an watso mishi bom, ko ina ne zai ji halbe-halbe, ko kuma ta ina ne za a tsallako a shigo gidan shi. Bugu da ƙari, wanda duk ya waye gari zai waye gari cikin zulumi, ina ne zai je ya nemo abinci? Ke kanki za ki zauna cikin yunwa ta ke so ko baki so ba, domin mi? Domin abin da hannayenmu suka aikata, domin abin da kuka sabbaban muna na ƙoƙarin janyo fitina. Mutum mai kirki ya zo neman ‘ya'yanku mata, ku hana mishi, ku baiwa mutumin banza, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba a baiwa mutumin kirki ba, to fitina za ta kasance a doron ƙasa da fasadi wanda yake mai girma. Akan haka ne yanzu ga 'ya'yan shegu nan babu iyaka. Wallahi akwai wata mata wadda ta samu cikin shege, mai neman ta yayi nema, yayi nema, yayi nema, da yake mai addini ne aka hana mishi. Daga ƙarshe kishiyarta tana da wata ‘ya, ta ce to idan kana son ‘yata ka zo ka aura, nawa ne sadaki? Ta ce to tambayi uban, amma ni in za a ɗauki shawara ta sadakinta ba zai wuce ₦2,000 ba. Aka tambayi uban ya tabbatar da haka. Aka ɗaura auren. Ita ko waccan da bata aure shi ba tana nan tana jiran sai mai kuɗi, sai mai babbar mota, sai wanda ke da manya-manyan gidaje, wani babban ma'aikaci. Tana nan tana jira a haka a haka, wannan ya zo wannan ya tafi, kwatsam sai ga ciki ya shiga. Aka ɗauke ta aka bar gari da ita.
Wanda ya tambaya a ce ai makaranta ta koma. Ta je ta haifi wannan ɗanɗan na shege. Ta dubi ɗan, ta ga cewa ba za ta fa iya ci gaba da riƙon ɗan ba, sannan duk ɓoye-ɓoyen da za a yi, ɗan nan girma zai yi, sai kowa ya san uwar shi, kuma sai an tambaya ina uban shi. Sai ta ƙulla da ita da abokaninta cewa abin da ya kamata su kashe wannan yaron. To amma kuma ba ta iya kallo ta kashe shi, tana ji tana gani. Cikin abokanin kuma babu wadda ke iya taimaka mata ta kashe shi, domin in ta kashe shi, a ran da duk ta dube ta sai ta tuna da cewa ita ce ta kashe mata ɗa, don haka ba za ta iya ba. Sai aka ce mata ai sai ta sha ƙwaya nau'i kaza, sa'an nan ne za ta iya aikata irin wannan aikin. Aka ba ta ƙwayoyin ta sha, suka ɗauko wata guba suka baiwa yaron, suka kwankwaɗa mishi. Yaron nan ya sha, zuwa an jima Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rai ne. Aka zo ana ta koke-koke, yaro ya mutu, menene? Uwa dai na nan na ta kwana. Zuwa kwana biyu, Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi wulaƙantar da ita, da ya tashi ƙasƙantar da ita, sai ga wasu irin miyagun ƙuraje suna fitowa ga jikinta. Ta waye gari, idan kana tsaye mita 20 tsakaninka da ita, to sai ka jure, domin saboda irin wari da ɗoyin da take yi. Allah ya mayar da ita kamar motsan jaki. Ta dawo tana biɗar don Allah a je a nemi ahalus sunna mai yi. Kun ko ga ahalus sunna ba zai yi ba. Sai yanzu da ta ga haka, sa'an nan ta lalace, sai a ce a ba ahalus sunna. Waccan tana can gidan mijinta, suna zaune da ahalus sunna, Allah ya ba su dukiya mai yawa. Kujerun Makka sai dai ta raba ta ba dangi. Allah ya azurta su, ya wadatar da su. Shine fa uwar wannan yarinyar mai ƙurajen mai ɗoyi ta hau faɗa, uban bai son ta ne, bai son ‘ya'yanta, bai kula da su ba. Idan ya ga arziki zai ɗauki ɗanɗan ‘ya'yan kishiya ya kai su su samu, idan ya ga ciya sai ya ɗauki ‘ya'yanta. Alhalin kasancewar rigima aka yi ta yi, aka yi ta faɗace-faɗace, ta hana ‘yarta ta auri ahalus sunna. Wanda fa daga ƙarshe har da takarda aka rubuta cewa a duk lokacin da ta tashi aure, to kada a neme ta ga hannun uban, shi ya ɗebe hannu ne cikin lamarinta ga baki ɗaya, a je ga dangin uwarta can su aurar da ita. Yarinyar ta dawo tana ɗoyi, tana yawan zargin uwarta, tana yawan zagin uwarta, tana yawan aibanta uwarta. Wata rana uwar ta aza ruwa za ta yi kunu, yarinyar nan ta ɗauki ruwan nan ta lema ma uwa. Haka dai al'amarinsu ya kwaɓe ya lalace ga baki ɗaya, garin neman jin daɗin duniya, garin neman better life. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Allah madaukakin sarki ya ce at-takasur, ƙoƙarin tara jin daɗi mai yawa, ƙoƙarin ku aure mazaje masu dukiya, ƙoƙarin ku aure mazaje masu sarautu, masu mulki, alhakum ya shagaltar da ku, hatta zurtumul maqabir, har sai kun ziyarci kaburburanku. Kina nan garin neman jin daɗin duniya, jin daɗin kuma ya ƙi samuwa. Ana nan dai an dage sai an samu jin daɗin, jin daɗin ya ƙi samuwa, kwatsam sai mai aukuwa kawai ta auko miki. Kina kwance sai mala'ikin mutuwa ya miki sallama: "Ni ne mala'ikin mutuwa, na zo ɗin ɗauki ranki wanci, kwananki fa sun ƙare, ruwanki sun ƙare, abincinki ya ƙare a duniya." Kwatsam sai ki tsinci kanki ga mala'iku suna fisgar rayuwarki da ƙarfi, wanda babu wani ciwo a duniya, Babu wata azaba a duniya wadda ta kai ɗacin azabar mutuwa.